Yana da kuɗin da zai iya sayan waya da kyamara ya sa a gabansa ya balle wannan zamanin na social media, balle kuma idan ya zama ba shi da kunya. A dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan ya zama ba shi da kunya, ko kuma za a iya amfani da shi wajen cin mutuncin wasu masu mutunci, wasu mutanen kirki wanda al'umma ke ganin girman su, shi zai iya yaga wannan mutuncin a zatonsa, wanda a hakika mutuncin kansa yake yagawa. A wannan abin da al'umma suke kallo daban. Ina so in gaya mana al'umman musulmi, wallahi duniya tana kallon mu, kuma wallahi duniya tana mana dariya. Duniya tana mana dariya. Waɗanda ba musulmi ba suna mana dariya, suna mamakin mu. Da haka yan uwa, a don Allah, kuma har da masu saurara su ma suna taimakawa, da masu bibiya su ma suna taimakawa, da kai da ka ji wani wanda ya faɗi maganan da bai dace ba, da kai da ka yaɗa maganan wanda ya ji ya faɗi maganan da bai dace ba, ko ya aikata abin da bai dace ba, dukan ku shuraka ne a cikin wannan saɓon Allah. Allah Ubangiji ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah a mu girmama, ba zan iya cewa ba mu da abin da ya rage mana na mutunci a cikin al'ummanmu kamar wannan mu'assasan ta addini. To don Allah mu ba da gudunmuwa wajen kare mu'assasar mu ta addini mutuncinta. Ko sarakunanmu ai rigar addini ne a jikinsu, kuma shine dalilin mutuncinsu. Saboda haka wannan mu'assasar ta addini mu yi ƙoƙari mu kiyaye mata mutuncinta a daga masu intisabi da ita da sauran almajirai, watan sauran al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, abin da ake yin nan duniya tana kallo, kuma duniya tana mamaki. Wai shin waɗannan ba su da magabata ne? Ba su da masu faɗa, masu masu faɗa ne? Abubuwan da ke faruwa ba ku ganin wasu ƙasashe ne? Me yasa irin wannan baya faruwa a sauran ƙasashen duniya sai a ƙasar mu? Allah Ubangiji ya gyara mana.